Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Mama Abdul Jalal ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Jami ta shigo ma Dija har take yaban mijin Dija, tana cewa da ba ta da sha'awar aure, amma tunda ta ga uncle ɗin Dija inda ta samu kamar shi za ta yi aure. Ku biyo mu a cikin shirin. Za mu ci gaba a episode 17. Ganin kallon da Dija take mata ne ya sa ta dabarcewa take, kuma ta gane ɓaramɓaramar da ta yi, ta fara neman hanyar da za ta gyara kalamanta da cewa, Anti Hadiza, ina ta damunki da surutu ko? Ki yi haƙuri, haka nake, ban iya ganin abu in yi shiru ba, halina ne, ba komai kawai, Dija ta ce. Ta ci gaba da aikinta tana kuma ƙoƙarin yakice zargin Jami da zuciyar da ke neman cusa mata. Ba da jimawa ba Jamin ta tafi, ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Sai kusan magariba ta gama. Sai da ta kimtsa kicin ɗin tsaf, ta shiga ɗakinta ta ɗauko turaren ta tsiyaya mata cikin wata 'yar madaidaiciyar kwalba. Sannan ta ɗebo turaren wuta. Ta kasa kashi uku ta zuzzuba su cikin leda ta haɗa cikin baƙar leda ta fito. Ta cikin kicin ɗin ta biya ta ɗauko 'yar kula da ta sa wa Jami abinci ta fito da shi. Ƙofar su Jamin ta shiga da sallama. A mutunce suka gaisa da Anti Tala, sannan ta ajiye wa Jami kula a kusa da ita. Haba Anti Hadiza, ke kullum sai kin kawo ma mutum abinci, za ki sa na daina shiga ƙofar ki fa. Murmushi ta ce, idan baki shiga ba ma ni zan shigo ai. Wannan turaren wuta guda ta cire ta miƙa Anti Tala, sannan ta ciro guda ta riƙe a hannunta ta miƙa Jami baƙar leda mai ɗauke da turaren jiki da na wutan. Godiya suka yi ta mata har Anti Tala na cewa ba banza ba ta ji ƙamshi ya buɗaɗe fat ɗin nasu daga shigowarta, ashe da tsaraba ta zo musu. Murmushi kawai ta yi ta sallame su ta fita. Daga nan ta wuce ƙofar maman Ahmad ta kai mata nata, ita ma da godiyan ta bi ta, sannan ta dawo ta shiga wanka. Kasancewar yanzu baya dawowa da wuri, sai ƙarfe 9 yake shigowa saboda karatun da yake ɗauka a masallaci wajen wani malami duk bayan sallar isha'i. Fim ta kunna TV tana yana ta karaɗe, amma ita sam a nan hankalinta yake ba. Tunaninta ya tafi ne kan rayuwarta ta baya, ƙaddarar da ta afka a rayuwarta. Take tana ta tunani da yadda Allah ya juya al'amarin ya zamo alkhairi a rayuwarta da na iyayenta. Tabbas ta yarda idan mummunan ƙaddara ya same ka, ka fawwala Allah al'amarinka, ka yi haƙuri, yakan juye ya zamo alkhairi a rayuwarka. Gashi yanzu ta sanadiyar mummunar ƙaddarar da ta same ta, Allah ya bayyano musu da ɗan uwansu kuma masoyinta, mijinta a halin yanzu, wanda ko da wasa bata taɓa tunanin hakan ba. A rayuwarta bata taɓa tunanin za ta so wani bayan Hamma Shehu ba, sai gashi Allah ya juya al'amarin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙaddararta shi ya zamo sanadiyar warakar Adda wacce take a matsayin mahaifiya a gare ta. A hankali tunaninta ya gangaro kan zuwansu Maiduguri da abubuwan da suka faru a can. Tunanin mutuwar Fahima ya ziyarce ta lokaci guda. Allahu Akbar, rayuwa kenan. Dan adam ba a bakin komai yake ba. Yanzu zaka gan shi da lafiyar shi, anjima sai ka ji yana cikin mawuyacin hali na rashin lafiya, ko kuma a ce kwata-kwata ma baya raye, ya tafi ya bar duniyar. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara. Duk wanda ya ɗauki duniya da rayuwa da zafi yayi aikin banza. Share hawayen da suka zubo mata tayi tana jin wani irin tsoron Allah yana shigar ta. Ji take yi kamar kwanakinta sun ƙare ita ma. Jinta take yi kamar mutuwa zai zo ya ɗauke ta a yanzun nan. Cancakat ta ji an ɗaga ta kamar wata bebin roba. Tsabar razana wani irin ɗauke numfashi ta yi har da mimmiƙewa. A hankali ta sauke numfashinta tana kalmar shahada idanunta a rufe. Shi kanshi Smart sai da ya tsorata da abin da ya ga ta yi. Maida ta yayi ya kwantar a hankali ya kafa gwiwon shi duka biyu a ƙasa yana kallon fuskar ta, sai motsa baki take yi tana salati. Momi lafiya? Sai a sannan ta buɗe idanunta tana kallon shi a raunani. Uncle? Ta kira shi a sanyaye. Menene? Ya sake tambaya.
Ƙoƙarin yunƙurawa take, duk jikinta ya yi sanyi. Ya taimaka mata ta tashi yana kuma binta da kallon son jin ƙarin bayani. Ɗan murmushi ta sakar mishi ta ce, "Na yi tsammanin na mutu ne fa." Kamar ma yaya? Ya tambaya da mamaki a fuskar shi. Tunani Fahimar nake yi da yanayin rayuwa da mutuwa, sai kuma na ji an yi sama da ni. Shine na kama kalmar shahada ko zan samu na cika da shi a bakina. Dariya ya fashe da shi har ya zauna a ƙasa yana kallon ta. Allah ya yi matsoraciya a nan, haka aka ce miki ake mutuwa? Zumburo baki ta yi ganin irin dariyar da yake mata, ta ce, shine ba za ka yi sallama ba? Sallama na nawa kuma? Na yi har sau uku ba a amsa min ba. To ni na sani ne tunda ba mutuwar na taɓa yi ba. Tana gama faɗa ta miƙe ta yi cikin ɗaki don haɗa mishi ruwan wanka. Shi kuwa sa kallo ya bi ta yana dariya ƙasa-ƙasa tare da girgiza kai. Ita kanta sai da ta shiga ciki abin ya bata dariya, aiko ta tsaya ta ci dariyar ta maishi kafin ta haɗa ruwan wankan ta fito. Amma fa sai istighfari take ta yi a zuciyarta saboda yanda tsoron tunanin mutuwar ya shige ta. Sai da suka ƙare cin abinci da yake faɗa mata Zainab ƙanwar Scorpion ta kira shi ɗazu ta ce tana ta kiranta bata ɗauka ba. Sai a sannan ta tuna ta baro wayar a kicin, ta baro wayar a kicin ta je ta ɗauko. Maganar business ɗinta da kayan ƙamshi ya mata don Zainaba ɗin ta gaya mishi komai. Nan yake tambayar ta wa take ganin zai tsaya mata kan sana'ar. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce mishi Yusufa. Bayan shuɗewar wasu 'yan lokuta ta jefo mishi tambayar da ke damunta a zuciya. Uncle, dan Allah mutanen nan duka aka kama ne ko da saura? Kamar bai gane me take nufi ba ya ce, wasu mutane kenan? Waɗanda suka kashe Fahima. Duka ne? Ya bata amsa a taƙaice. Duk da ya san ba hakan ba ne, shi dai so yake a bar zancen dan ya fahimci ta sa abin a ranta sosai. Ina nufin dukkansu 'yan ƙungiyar da suka saura kenan? Eh, ya kuma bata gajeren amsa. Amma na ji an ce su shida kawai aka kama, dama iyakacin su kenan. Sosai ya mai da hankalin shi gare ta ya ce, ni kan momi yaushe kika zama 'yar jarida ne? Uncle, ba maganar jarida ba ne, na ji Fatima ta ce sun ce har da kai suke nema su kashe. Idan kwanaki na ba su kare ba, ya suka iya da ni Khadija? Ai ba lokacin kawai suka fara kawo min hari ba. Allah bai ba su iko ba ne. Ko su Scorpion da aka ritsa su har cikin gidajen su kin ga sun mutu ne? Fahima da kika ga suka kashe kwananta ne ya kare kuma Allah ya nufa su ne ajalanta. Saboda haka ki daina saka tunani a zuciyarki su hana ki kwanciyar hankali a banza. Babu mai mutuwa sai lokacin shi yayi. Jinjina kanta ta yi, amma can ƙasar ranta tana jin tsoron al'amarin duk lokacin da tunanin hakan ya faɗo mata. Gani take kamar mutanen suna tare da su kuma za su iya bullowa a kowane lokaci. Sai washe gari ta kira Aunty Zainab suka ƙara tattaunawa kan maganar business ɗinta. Daga nan ta kira su Fatima ma suka gaggaisa. Bayan kwana biyu tunda suka gama karin safe ta fara haɗa kayayyakinsu masu datti tana tara hagu ɗaya. Tana gamawa ta tattara ta kai ta baya gurin da rijiyar gidan yake. Ganin shi zaune kamar bai da niyyar fita yasa ta tambaye shi, "Uncle, yau ba za ka fita ba ne? Ina son sanin abin da kike shirin yi ne tukunna." Wankin kayan mu zan yi kada su taru su yi yawa. Tab, wata sabuwa, ya ce a ran shi. Shi ya ma manta ma da wani abu wai shi wanki tsabar gata. A can yana da masu yi mishi, dawowar shi ma ifai shi kuwa sai dai ya ga an wanko an kawo mishi. Wannan aikin ɗan uwan shi ne Hamma Shehu. Miƙewa yayi ya shiga cikin ɗakin ba tare da yayi wata magana ba. Tana ta aikin jan ruwa a rijiya ya zo ya tsaya yana kallon kayan da ta tara, hannayen shi riƙe da waist ɗin shi. Sai da ta gama jan ruwa ta juyo ta gan shi ya canza kayan zuwa ƙananan kaya na shan iska. Me zaki? Ta tambaye shi fuskar ta ɗauke da mamaki. Ta yaki zan yi ko baki so? Ya faɗa yana ƙarasawa gun kayan. Raba kayan kashi biyu yayi ya fidda nashi daban ya ajiye a gefe. Da naki za mu fara, naka dai, ta faɗa tana kai hannu kan kayayyakin shi. Wanki za mu yi ko musu? Ya faɗa yana tsare ta da ido yayin da ya sa hannu ya dafa kayan. Bata yi magana ba ta koma kan kayanta ta fara jiƙawa. Ita take wankin farko, shi yayi na biyu, idan ta sa a ruwa na uku ta sake wankewa sai yayi na ƙarshe ya je ya shanya. Likis ya ji hannayen shi sun gaji har wani tsami-tsami suke mishi, amma ya dage ya ci gaba da taya ta suna hirar su gwanin sha'awa. Can ya ji hannayen suna mishi Ya ɗaga yana duba kamar wanda aka caccake hannun da allura ko ƙusa, haka ya ga hannayen sun ɓuɓɓule sun yi ja. Ba wai wanki ne bai iya ba ko bai taɓa yi ba, rabon shi da wankin ne har ya manta, yau kuma da yayi sai ya zame mishi matsala. Ɗagowar da za ta yi ta gan shi yana kallon hannayen yana taɓa fuska. Kusa da shi ta ƙarasa kafin ta ga abin da yake kallo. Ya sunkuya ya ɗauki zani ya nufi gurin shanya tamkar bai ganta ba. Rigar shi ta kamo ta jawo shi kaɗan ya dawo baya. Me ya samu hannun? Ba komai, me kika gani? Ya mayar mata da tambayar yana gyara fuskar shi. Kamar ba yanzu ya gama yamutsa fuskar ba. Mu ga hannun to, na ce miki ba komai, ci gaba da aikin ki, idan na gama shanya baki ƙarasa ba, ni da ke ne. Ya ƙarasa maganar shi tare da yarfa mata ruwa a fuska. Kallon shi take cikin rashin yarda, shi kuma ya ƙi bari ta ga hannun. Muryar Jami suka tsinka kusa da su tana cewa, "Uncle, ka bari zan taya ta mu ƙarasa." Kallon ta dukansu biyu suka yi don ba su san lokacin da ta iso wajen ba. Abin da ba su sani ba shine ta jima tsaye daga nesa tana hango duk abin da suke yi. Kafin su ankara har ta sa hannu ta riƙo zanin da ke hannun shi ta kuma cewa, "Kawo za mu ƙarasa." Sakar mata zanin yayi da sauri ya koma gun kayan shi da ba su fara wankiya ba ya tattara ya tafi da su. Tsabar yadda abin da Jami ta yi ya taɓa Dija, kasa magana ta yi, sai kawai ta duka ta ci gaba da wankinta. Ita kuwa Jami ko a jikinta ta fara taya ta cikin ƙwarewa tana kuma janta da hira. Basu wani daɗe sosai ba suka gama suna tattara containers ɗin da suka yi aiki da su sai ga Ali ƙanin Smart. Cikin fara'a ta shige da gaishe shi da tambayar labarin mutan gidan Hamma Atiku ɗaya bayan ɗaya kamar da yadda kuka san gaisuwar Fulani take. Ita ma Jami ta gaishe shi kafin ya juya ya bar wajen. Kamar ko tana jira ta ce, "Amma wannan ƙanin uncle ne ko?" Kawai Dija ta ce mata. A ranta tana cewa za ta fara halin. "Ya na ji kika ce mishi ya Ali?" "Yayana ne," ta ce a taƙaice. "Dama auren gida kuka yi da uncle?" Bata jira amsar ta ba ta kuma cewa, "Wow, gaskiya family ɗinku kyawawa ne." Ba tare da ta ce mata komai ba ta gama haɗawa ta fara tattarawa. Zuwa yanzu ta fara sabawa da halin Dija na shariya, wani lokacin za ta yi ta zuba mata surutu, ta jera mata tambayoyi, amma idan ta tashi amsawa sai ta amsa mata a taƙaice. Shi yasa ba ta damuwa don ta fara sabawa da wannan halin. Ita kuwa kasancewarta mai son yawar magana abin san baya damunta. Inda za ta nutsu ta saurare ta, shikenan ta gama mata komai. Tare suka shigar da kayayyakin daidai lokacin da Ali yake fitowa hannun shi ɗauke da kayan wan shi zai kai mishi wajen wanki. Sallama suka yi ya wuce, ita kuma ta shiga ciki yayin da Jami ta wuce part ɗinsu. Ba yabo ba fallasa ta ce, "Uncle, me yasa ka tattara kayayyakin ka baka bari na wanke ba?" "Gaskiya Khadija, aikin zai yi yawa, kuma ma sanyi ruwan yayi yawa zai iya cutarwa," ya bata amsa yana kallon yanayinta. Don ya lura kamar ranta a ɗan ɓace yake, duk ƙoƙarin ɓoyewa kuwa da take sai da ya fahimci hakan. "Me ya ɓata miki rai kuma Mummy?" "Ba komai," ta faɗa tana lafewa cikin kujera. "In dai dan wanki ne gwara ki saki ranki dan nakin ma ba za ki ƙara yi da kanki ba." Ya faɗa yana nufar hanyar fita don shi sam bai kawo komai game da batun Jami ba. Addu'ar da ta saba yi mishi idan zai fita ta yi mishi, sai dai yau ko 'yar guntuwar rakiyar da take yi mishi bai samu ba. Bayan fitar shi ta tashi ta kama 'yan aikace-aikacenta tana ƙoƙarin yakice tunanin al'amarin Jami a ranta. Sai dare Jami ta sake shigo mata sanin cewa mai gidan baya dawowa gida sai ƙarfe 9 dare. Wayar Dija da ke kan kujera ta sa hannu ta ɗauka ta fara danne-danne suna hira. Can ta shiga cikin gallery tana kallon pictures. Mostly hotunan mutanen gidansu ne, sai na su Aunty Zainab, Fahima, Fatima da SS. Ba hoton da ya fi ɗaukan hankalinta irin hoton da ta ga na Uncle da Hamma Shehu da kuma Mahmud. Ta jima tana kallon hotunan kafin ta fara sana'ar tata. Ɗaya bayan ɗaya take scrolling ɗin hotunan tana tambayar ta game da waɗanda suke ciki. Har ta zo kan hoton Mahmud da babanayen nashi. "Yauwa Anty Hadiza, wannan yaron ɗan waye?" ta faɗa tana nuna Mahmud. Ta sake kallon hotonsu da ke manne jikin bango da baban shi wanda aka yi enlarging. Wani dum Dija ta yi ta rasa wacce amsa za ta bata. Ta faɗa mata gaskiya ko ta share ta. Can ta ce, "Ɗan yayanmu ne. Amma uncle yana son yaron sosai kuma kamar sa har ta ɓaci." Kawai ta ce. "Ina baban shi a nan?" Ta sake jefo mata tambayar. Babu hoton shi a nan. Shiru tai tana sake nazarin yawan kamannin da ta gani tsakanin ɗa da uban. Can ta ce, Anta Hadiza, ko yaron uncle ne, ina maman shi? Wayyo Allah na, Dija ta faɗa tana numfarfashi tare da zamewa tana kwanciya kan trisita. Me ya faru? Jami ta tambaye ta, kanta ta nuna mata tana rintsa idanu kamar gaske. Sannu, kina da magani ko in kawo miki? Ina da shi, ta ce a sanyaye kamar mara lafiyar gaske. A ina yake in ɗauko miki? Bar shi kawai, idan na tashi zan ɗauko, ina gama har da bacci. Ayya, to yi baccin Anta Hadiza, ko zai sake ki, Allah ya sawwaƙe. Idan akwai wani damuwa ki kira ni kin ji, ta faɗa cikin nuna tausayawa. Kanta ta gyaɗa mata tana lumshe idanunta. A sanyaye ta tashi da hanyar fita bayan ta ajiye mata wayar tana mata sai da safe. Kaɗan ta buɗe idanunta tana binta da kallo, sai da ta da fita sannan ta buɗe su tarwai tana sauke ajiyar zuciya. Tunani ta fara yi game da halin Jami, gaskiya tana ga zuciya da shaiɗan ne kawai yake raya mata mugun tunani akan Jami. Amma da alama kamar yadda ta faɗa halinta ne yawan magana da yabawa abin da ya mata kyau. Me laifin wanda ya nuna yana son ka ya damu da damuwarka? Tambayar da zuciyarta ta jefo mata kenan. Take ta ƙudiri niyyar kaucewa duk wata zargi ko mummunan tunani da zuciyarta zai raya mata kan Jami. Sai da ta yanke wa kanta cewa ba za ta sake yarda Jami ta shigo ta same ta a ɗakinta don su yi hira ba, sai dai ta riƙa zuwa ƙofar su Jamin su yi hiran har da su Anti Tala da Maman Ahmad kamar yadda ta ga suna yi. Ko don saboda gujewa tambayoyin Jami. Kamar yadda ta ƙudurta a ranta kuwa hakan ya kasance, da yanzu da ta yi sallar isha'i ta gama dukkan addu'o'inta take zura rigar sanyinta ta fita hira gurin su Anti Tala. Sosai kuma take jin daɗin hira da su don Anti Tala akwai ba da dariya, duk da Jami ake hirar. Kuma dukkansu suna nuna jin daɗin shiga cikinsu da take yi a yi hira da ita. Sai dai ta fannin gogon fitar hirar ta zo mishi da wani salo na daban da bai saba da hakan ba. Dalili kuwa shine muddin ya dawo tana ƙofar su Jami to ko kallon shi ba ta yi. Ba kamar su Anti Tala da Maman Ahmad ba, da mazajen su na shigowa suke zuwa su marabce su idan da abin da suka riƙe su karɓa musu, wanda ita Dija a gurinta tana ganin hakan a matsayin bushewar ido da rashin kunya. Asali ma ita ba ta nuna alamun ta san ya dawo. Ko da kuwa yana riƙe da abu a hannun shi, sai dai Jami sarkin karambani ta je ta karɓe shi. Tun yana hana Jami har ta kai ga idan ta zo karɓa yana bata, ita kuwa Jami babu abin da yake burge ta da shi kamar godiyar da yake yi mata idan ta karɓi abu a hannun shi ta shigar mishi. Duk da godiya halin shi ne, ta sha jin yana cewa Anta Hadiza thank you, amma idan ya gode mata jinta take yi on top. Har ta kai Anti Tala tana mata maganar ta tashi ta je ga mijinta idan ya dawo, amma ita sam ba ta iyawa. Har sai an watse hirar take komawa part ɗinsu. Tun yana nuna mata damuwar shi kan hakan har abin ya bi jikin shi ya saba. Ita ko Jami har ya kasance idan ta ga bai dawo da wuri ba ta riƙa tambayar Dija kenan ko lafiya? Ko kuwa ta yi ta matsa mata kan ta kira ta ji abin da ya hana shi dawowa. Sai da Anti Tala ta fara taka Jami birki sannan ta sassauta nuna damuwarta akan shi. Dukkan su wautar ta suke gani, amma da yake sun fahimci hakan kamar al'adar shi ce, sai suka barta da halinta. Kamar yadda ya alƙawarta wa zuciyarta zai nema mata makaranta ta ƙarasa, kasancewar shi ya ji labarin ta kusa gama secondary school ƙaddara ta faɗa mata. Hakan kuwa aka yi, ya sama mata gurbin karatu a wani secondary school da ba su da nisa sosai. Sosai ta ji daɗin hakan ta kuma nuna murna da jin daɗinta. A kwanakin suka je Ɗorofi suka yi ta ziyara. Sati guda suka wuce Guruje suka yi kwana 2 kafin suka dawo. Jami kamar za ta ɗaga ta sama saboda murnar dawowarta. Wani oyoyon da ta mata sai da suka ba mutanen gidan dariya. Washe gari ta ba su tsarabar da ta kawo musu sai ya bawa da godiya suke mata. Bayan dawowarta da kwana 2, Yusufa ya zo Gembu saboda maganar business ɗinta. Yadda suka tsara abin shine za a turo da kayan ƙamshin daga Maiduguri zuwa Jalingo, shi kuma zai je can Jalingon ya ɗauko daga can ya kawo Gembu. Shago musamman suka buɗe sannan ta ajiye wasu a gida. Ba laifi kuma suna samun ciniki daidai gwargwado. Cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ta fara zuwa makaranta. Sosai take mai da hankalinta kan karatunta. Asubanci take yi ta ɗaura musu breakfast da kuma abincin rana. Idan ta dawo daga makaranta kuma ta ci abinci ta huta sai ta ɗaura na dare. Wanda kusan kullum tare da Jami suke aikin. Wani lokacin ma idan Ganyen Smart ya kawo kafin ta dawo Jami ta ke gyarawa, don zuwa yanzu karɓawa uncle kaya a gurin Jami ya zame mata jiki, sai dai idan bata ga shigowar shi ba. Shi kuma dama duk bayan sallar azahar yake dawowa gida ya ɗan taɓa bacci zuwa la'asar ya koma gurin kasuwancinsa. Mutunci sosai ake yi tsakanin Jami da Dija. Turaren jiki da na ɗaki kuwa kyautarsu take musu, ba sai sun saya ba. Anti Tala ko har tala take kai mata gurin aikinta, wani lokacin har gida ake zuwa saye, don ba ƙarya ana yin haɗin babu ha'inci. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu a cikin onearewa.com. Samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.